أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. باياك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da karatunmu na hadisi da fiqhu, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda muna karanta Bulugul Maram a ɓangaren hadisi, ɓangaren fiqhu kuma muna karanta littafin Akhdari. Wancan karan mun gama da babu tahara ko kitabu ɗahara, I mean, to babul miyahi, kitabu tahara, babul miyahi. A cikin kitabu tahara din again yau kuma za mu tashi babul aniya, babul aniyati. To abin da ake nufi, bismillah, salatu wassalamu ala rasulullah, abin da ake nufi da al'aniyatu shine ƙwari, ƙwariya. An san ƙwariya ai, jam'insa suna kiransa al'awani da Larabci, an gane? A ko al'aniyatu, afwan, jam'i ne na al'ina'u, al'ina'u guda ɗaya mufradi, an gane? Al'aniyatu kuma jam'insa shine ake kiransa da Hausa ƙore ko da ƙwaya ɗayansa kuma da Hausa fa ƙwariya. To akwai yana iya ɗaukan ma'anan, kun san akushi? An san akushi ai ko? Shi ba kaman ƙwarya yake ba, ƙwarya ya fi shi zamowa soft haka, amma shi akushi za ku gan shi wani sa'in ana sa abinci a ciki irin na da, yana da ƙwari a cikinsa sosai. In an sa abinci yana riƙe ɗumi, kamar da itace ake sassaƙa shi a yi wannan ɗan abin da shi suke Shi ba kamar rawun yadda ƙwarya yake ba.
Kamar rawun yadda ƙwarya.
To amma me yasa ya kawo hukuncin cewa da ƙwarya da akushi, me yasa za a yi mana babun su anan? Saboda ana sa ruwa a ciki, ana sa abinci a cikin su, wanda kuma yanzu za a ji hukunce hukuncen su. Shine ya fara da hadisin Sayyidina Huzaifatul bin Yamani, wanda ake kiran shi da sahibu sirrin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ko? To wanda ake kiran shi da ma'abocin sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa an Huzaifata bin Yamani radiyallahu anhu, hadisin nan na 16 kenan, an karbo daga Sayyidina Huzaifa bin Yamani kala, yace qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tashrabu fi aniyati zahabi wal fiddati, kar ku yadda ku dinga shan ruwa fi aniyati, a cikin akushi ko ƙwaryan azzahabi na zinari, wal fiddati, da azurfa, ma'ana a cikin kwanan zinare da azurfa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana musulmi ya sha ruwa a ciki. Wala ta'kulu fi sihafiha, kar ku dinga cin abinci a cikin faranti na zinare ko na mi ko na azurfa, an fahimta? Shine as-sihafu. Fa innaha lahum, domin innaha, domin azhabu wal fidda, lahum, na kafirai ne, fi duniya, a gidan duniya, walakum fil akhirah, ku kuma naku ne a gidan lahira. Sallallahu alaihi wasallam. Shine manzo Allah ya hana cin abinci a cikin kwanan zinare ko kwanan azurfa, ko ka sha a ciki na zinare ko na azurfa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To wannan hanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani ne na kwata-kwata, an gane ko? Amma wannan hanin ya ƙunshi da maza da mata. Mace ba za ta ci abinci a kwanan zinare ba, ba za ta ci a na azurfa ba. Namiji ma ba zai ci a kwanan zinare ba, ba zai ci a kwanan azurfa ba, an gane? Sannan kuma namiji ba zai sa azurfa ba, ba zai sa zinare ba, amma mace za ta iya yin ado da azurfa da zinare, an gane? Baka gane ba? Namiji ba zai ci da na mace da namiji duka an haramta musu cin abinci a kwanan zinare da azurfa ko su sha ruwa a ciki. Amma wajen yin ado an halatta wa mace ta yi ado da zinare, ta yi ado da me, azurfa. Namiji fa an haramta masa, ba zai sa ba, ko da me, ko da agogo. Misali agogo, akwai ana sayar da agogon zinare ai, namiji ba zai sa ba. Zobe ba ya to dama da akwai magana, za mu zo mu yi magani, za a zo a gani, an gane ko? Zobe akwai magana a kansa. To amma haka gilas, an fahimta ko? Yawwa, haka bairo na zinare ko na azurfa, duk irin waɗannan an haramta. Amma in mace za ta yi ado da shi an halatta mata, amma namiji fa shi kuma ba a halatta mata ba. Har hanci ma akwai guraren da za mu zo mu karanta a fiƙihu, za ka iya yin hancin zinare ka sa ko na azurfa, an maka.
An baka dama.
Eh, In misali hancin ka ya guntule, sai ka ɗauko na zinari. Namiji shi ma wannan an bashi, za mu zo mu a cikin fiƙihu. To amma dai yanzu muhalli shahid shine a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a ci abinci a cikin kwanan zinari ko kwanan azurfa. Da haka duk wanda yake da shi sai ya daina, haramun ne alal itlaqi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, an gane? Sannan ya hana cin abinci a cikin me? Sihafiha. As-sihafu shine faranti, an gane? In an ce as-sihaf a Larabci, mufradinsa guda ɗaya shine as-sahfatu, wanda mutum biyar za su iya cin abinci a cikinsa su ci su ƙoshi, an gane ko? Shine ake kiransa da me? Shi ake kiransa da as-sahfatu, an gane? Sannan kuma akwai alqas'atu, wanda shi kuma mutum 10, faranti ne babba, mutum 10 za su iya cin abinci su ci su ƙoshi. Sannan akwai wanda ya fi su girma, kila daga mutum 15, 20, 30 har zuwa sama, shi kuma suna kiran shi aljafna, aljafnatu, an gane? Akwai as-sahfatu, akwai alqas'atu, akwai aljafnatu. To duka in dai na zinare ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana musulmi yayi ta'ammuli da su. Muna tare? To manzo Allah ya ce na kafirai ne a ina? A duniya, ko kuma naku a lahira. Hadisi na gaba, an Ummi Salamata radiyallahu anha, an karɓo wannan hadisi daga Sayyidatuna Ummu Salama radiyallahu anha, qalat, tace, wace ce Ummu Salama? Ita ce matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko, wanda ake kiranta Hindu binta Abi Umayya, an gane? Wanda ta yi hijira zuwa Habasha kuma sannan ta yi hijira zuwa Madina. To matar manzo Allah ne. Wannan hadisin ya zo daga gare ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: allazi yashrabu fi ina'il fiddati, duk wanda kuka ga yana shan ruwa ko yana shan wani abu a cikin ƙwarya na azurfa, inna ma yujarjiru fi badnihi nara jahannam, yana kwankwada wa cikin sa wutan jahannama ne, yana kwankwadan wutan jahannama ne a cikin cikinsa. Yujarjiru, yana kwankwadan, fi batnihi, a cikin sa, nara jahannama, wutan jahannama. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Wannan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mi musulmi ya sha a ciki. Sannan hadisi na gaba, wa ibn Abbas, an karbo daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, shi ma babban sabon manzo Allah ko, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: iza dubigal ihabu faqad dahura. Iza dubiga, idan aka jeme, al ihabu, fata na dabba, to faqad dahura, wannan fatar ta zamanto mai tsarki. Duk fatar da aka jeme ta, an gane ko? Misali kaman ka ɗauko fatar akuya da wani abu tana nan ta ɗan wari, manzo Allah ya ce in an jeme ta, dubiga, aka jeme ta, to faqad dahura, wannan fatar. A'a, babbakiya ba, babbakiya ba, baka san jima ba, duk su suke yin jima. Za a shanya ta, a sa mata waɗansu abubuwa, ta bushe, ta tsantsami jikinta, sai kaga an yi kaman buzu da ita. Ba sai sa buzu kuke ganin ana sallah da shi ba? Me yasa ake sallah da akan buzu? Saboda qaddubiga, ko da na mushe ne kuwa, ko da na mushe ne, in an jeme shi, an gane, ya zamanto kaman buzu, manzo Allah ya ce to wannan abin ya zamanto mai tsarki. Idza dubighal ihabu, idan aka jeme fata, faqad tahura, wannan fata ya zamanto mai tsarki. Akhrajahu Muslim wa inda al arba'a, a wajen hudun nan kuma in ka je ka duba ka'idan ma al arba'a, kun san suwaye ai a sama, shine ya ce ayyuma ihabin, duk wani fata, duk wata fata, dubiga, da aka jeme ta, to faqad tahura, to wannan fatar ta zamanto mai tsarki. Haka an karbo daga an Salamata binil Muhabbiq, an karɓo wannan hadisi daga Salmata bin al-Muhabbiq, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: dibagu juludil maitati tahuruha. Dibagu, jeme, juludil maitati, fatan matacci, mushe, mushen dabba, dahuruha, ta zamanto mai tsarki. Misali kaga akuya ko rago yayi mushe, to sai ka je ka ɗauka, sai ka cire fatan. In ka je sai ka kai wa baduku ya jeme maka shi, ya busar da shi, ya dawo buzu. To wannan abin ya zamanto mai tsarki, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine dibagu, jeme, juludil maitati, fatan mushe na dabba, tahuruha, ya zamanto kamar an yi wa wannan fata tsarki ne. Shine sahaha huwa Ibnu Hibbana, wanda al-Imam Ibnu Hibbana ne ya rawaito wannan hadisin. Wa an Maimunata radiyallahu anha, an karɓo wannan hadisi daga Sayyidatuna Maimuna, matar manzo Allah kenan, bintul Haris al-Hilaliya ko, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne kafin umra na qadiyya. To shikenan, wannan an karɓo daga gare ta, take cewa marran Nabi sallallahu alaihi wasallam bishatin, wata rana manzon Allah ya shige wata akuya, ya jurruna ha, suna jan wannan akuya, ta mutu, mushen akuya ne manzo Allah ya shige ya ga wasu mutane suna ja. Faqala, manzo Allah sai ya ce musu: Law akhaztum ihabaha, me yasa ba za ku cire fatan ta ba, ku cire fatan akuyan? Faqalu innaha maitatun, sai suka ce manzo Allah, ai mushe ce ya Rasulullahi. Faqala, manzo Allah sai ya ce, yudahiru halma'u wal qarazu, ai da ruwa da gabaruwa zai iya tsarkake ta. An san gabaruwa ai, gabaruwa irin namu na nan wanda gan shi wani mai binne yana da bauri sosai, shi ake sawa fata a yi jima da shi, in kun samu dukawa da shi suke amfani, shine alƙarazu, gabaruwa. Manzo Allah ya ce to inda za ku yi amfani da gabaruwa saboda kaurinsa da shi ake amfani wajen jema fata, da kuma ku yi amfani da ruwa, manzo Allah ya ce zai ɗarkake muku wannan fatar, za ku iya amfani da shi. Akhrajahu Abu Dawud wan Nasa'i, al-Imam Abu Dawud da al-Imam Nasa'i su suka fitar da wannan hadisin. To yanzu kaga yawanci yana da kyau kenan mutum yaya, ko da yake za mu zo mu gani kan na yi muku abin nan tsallan baɗaki, an gane ko? To amma akwai hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, astaghfirullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato ya hana sahabbansa Allah tan tafi minal maitati bi ihabin wala asabin. Manzo Allah ya hana sahabbansa su yi amfani da fatan mushi, fata, an gane, minal maitati bi ihabin, kar ku yi amfani da mushe, fatan mushen ma kar ku yi amfani da shi, wala asabin. To wannan hadisi na Abdullahi bin Ukaimin wanda manzo Allah yake cewa kar a yi amfani da fata, shin yana gwada cewan ya yake da wancan hadisan baya wanda muka shige? An gane ko? Na'am, yayi naskhin sa. To abu uku ne malamai sai suka rabu gida uku, an gane. Shi wannan a Abdullahi din bin Ukaimin yanda ya rawaito na hadisin manzo Allah ya ce kar a yi, ba cin karo ba ne, an gane ko? Malamai sun rabu gida uku, suka ce na farko shine kamar sa al-Imam Ahmad suka ce manzo Allah ya faɗi wancan daga farko, sai zo ya faɗi wannan hadisin, ma'ana wannan hadisin na cewa manzo Allah ya hana yayi naskhin wancan hadisin kenan, ya goge wancan hadisin. Ka'ida ta ɗaya. Ka'ida ta biyu sai suka ce a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu malamai sai suka ce a'a, annabi ya ce ku yi amfani da fata, ku yi amfani da fata na mushe amma wanda aka halatta muku ku ci, an gane, kaman akuya, rago, amma kaman fatan alade, kare, shi kuma ba za ku yi amfani da shi ba. Kaga wannan hadisin da manzo Allah ya ce kar ku yi amfani da fatan mushe, ma'ana kar ku yi amfani da fatan mushen da aka haramta muku ku ci, kaman kare, kaman alade. Kaga ba a samu karo ba kenan ko? Yawwa, ba a samu karo ba, an gane. To da sauransu. Wasu kuma sai suka zo suka ce a akwai za a iya yin aljam'u bainal adilla almuta'arida, za a iya haɗo wannan hadisin da hadisin wannan kuma a haɗa su, za a ga ba wani karo a cikinsa. To dai ala ayi halin wannan shine hadisin ba karo a cikinsa. Hadisi na 21, wa an Abi Tha'labatal Khushani, an karɓo daga Abu Tha'labatal Khushani kala ya ce, qultu ya Rasulullahi, nace wa manzon Allah, inna bi ardi qaumin, manzon Allah muna samun kanmu a ƙasan wasu mutane, a garin wasu mutane, waɗannan mutanen ahali kitabin, su ahalil kitabi ne, kiristoci ne ko Yahudawa. Afana akulu fi aniyatihim, yanzu manzo Allah za mu ci abinci a cikin koransu, kwanukansu da suke cin abinci? Kala, manzo Allah ya ce, la takulu fiha, kar ku ci a kwanukan da kiristoci ko Yahudu suke cin abinci, illa Allah ta jidu gairaha, sai dai in ba ku samu wasu kwanuka ba sai nasu, to ku ci, amma shi ma da sharaɗin faghsiluha, ku wanke su, sannan wa kulu fiha, sai ku ci a ciki. Muttafaqun alaihi, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Wani imra, na'am, har sauran mu je gaba zaka ga hukuncin da kake so ka faɗa. Wa an Imran bin Husayn, daga Imran bin Husayn, annan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, da sahabbansa, tawadda'u, sun yi alula, min mazadati mar'atin mushrikatin, min mazadati, daga jakar fata, almazada ita ke kira jakar fata da aka jimi, min mazadati mar'atin, jakar fata ta wata mata, mushrikatin, kuma mushrika. Muttafaqun alaihi fi hadisin tawil, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. To kun ga a nan manzo Allah ya ce kar ku ci a kwanukan kafirai, Yahudu da Nasara, sannan kuma sai ga manzo Allah a nan sun samu wani jakar ruwa na wata mata, jakar fata, mushrika, kuma manzo Allah suka yi alola da shi. To za ga kaman abin akwai cin karo. To hadisin abin da yake akwai yadda malamai suka tafi ba cin karo ba ne. Kwanukan da ka san yanzu misali ka tafi Enugu ko ka je Abeokuta ko ka je Neja Delta, sai ka je ka ga an soya alade a ciki, Ko an soya wani kare, an halatta maka ka ci? Ba halatta maka ka ci ba. Sai ka yi me? Sai ka yi ƙoƙari in sun baka sai ka wanki. An gane ko? Amma in ka tabbatar abincin da suke sa a ciki irin abincin da kake ci ne, to babu laifi. Da haka hadisin nan na sama da manzo Allah ya ce kar ku ci a cikin kwanukan abincin da kafirai suke ci, manzo Allah yana nufi kwanukan da suka gauraya shi da giya ko suka gauraya shi da wani naman alade, to kar ku ci a ciki. Haka ne? Kar ku ci a ciki shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Yace in kuma za ku ci sai kun yi me? Sai kun wanki. Amma in ba haka ba, to zaka ga hadisi na ƙasan nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ya zo ya samu jakan fata na wata mata mushrika, sun yi alola da ruwan ciki kuma sun sha, sallallahu alaihi wasallam. An gane? To da haka malamai suka tafi kafiri a haddin zatin sa shi, an gane, haddin zatin kafiri ba najasa ba ne. An gane? Haddin zatin kafiri ba najasa ba ne, haddin zatin sa shi ba najasa ba ne, sai dai itikadin sa ita ce take jawowa najasa ya zaman to, ka gane? Amma haddin zatin sa dan zaka ga
Zai iya shiga masallaci kenan.
Sai sosai mana, ga kafiran da suka shiga, nasara na jiran da suka shiga masallacin manzo Allah, aka tambayi manzo Allah kafirai sun shiga, manzo Allah ya ce ba komai, kawai ku tattara leda da datti dattin da suka share masallaci lafiya. Kuma ta yadda za ku gane cewa manzo Allah ya gane hadisin, ai alqur'ani ya faɗa ko an halatta mana cin abincin me? Fadamul ladina utul kitaba hillul lakum. Ka gani, abincinsu an haramta, an halatta muku, za ku iya ci. An gane? Sannan kuma ba ma wannan ba, an halatta maka ma za ka iya auren kirista ko bayahudiya. An gane? To idan da misali ita a haddin zatin ta najasa ne, ko da ba jima'i mutum yayi da mata kirista ko bayahudiya ba, kawai guminta ya shafe shi, kaga gumin najasa ya shafe shi kenan, dole sai yayi wanka. To amma dan misali kirista yayi gumi ko yayi wani abu ya taba ka, wannan lafiya lau, sai dai in mashayin giya ne. An gane? Saboda giya yana tsatsafowa a jikinsa da sauransu da guminsa. Amma misali ka mutum ya auri kirista, dan ya auri kirista sai ya zamana mutum ya zo, abin da zai jawo kawai kaga kayi najasa, a ce kayi wankan janaba saboda auren wannan kiristan, shine abin da zai jawo mace musulma da ka aura in kuka haɗu da ita kai wankan janaba, shine saduwan aure. An fahimta? Amma su a haddin su ba.
Ma'ana dai dan ka shafe su haka bare sa ka wanke jikinka ba, matukan ba shan giya su.
Ba shan giya ba ne suke, ba wani abu ba ne ka gani na najasa a jikinsu. An gane? To shine manzo Allah ya hana, amma don an je sai a kiyaye, kar a dinga zuwa kana zuwa garuruwan mutane baka je ka san da me suke dafa abinci ba, da me kawai ka je ka dinga ci. Ana samun matsaloli. An ce akwai wani babban Alaramma ya ɗibi almajiransa suka tafi Enugu. Da ya je, sai da ya je ya shiga, suka je aka kawo abinci, malam, aka ci, aka ci, aka ci. Ya yi haka aka ka zo kan nama, ya ja naman ya ji tauri, ya ja, ya ce, "Ka madam, yau naman kin nan ya yi tauri." Ta ce, "Malam, kai haƙuri, birin ne tsoho ne." Sai ce almajiransa, to kowa ya cira hannunsa. An gane ko? Ya shi wanda ya ce sai da ya ɗauko abu kaman citta ya haka ya siɗe cika, wani irin citta ne, ya ga ashe ya tsimbiri ne guda biyar haka. Su suna ci, su suna ci ba ruwansa. Na ga ce a arewacin Najeriya da akwai dambun gwangwani yana nan, zaka ga ana sayar da shi in ka je supermarket ana sako shi, dambun gwangwani, sai ka ga an sa ma hoton saniya irin bul ɗin nan da ƙahonta ta yi haka. To mafi aksari in ya zo da kudu ba naman saniya ba ne, naman jaki ne. Zuwa suke yi in sun zo sun buga mai taɓarya a hanci jakin ne, ya sa shi a inji ya markaɗe shi, ya ware ƙashin, ya ware naman. Kai kuma kawai sai a sa ma hoton saniya, ya sa ma red meat. Kana zuwa ga kuma kai ta hambala, ashe dambun jaki kake ci. Sallallahu salamatu wal afiya. Allah ya kiyaye. An gane ko? To ala halin dai in an je a dinga kiyayewa me za a ci. Lokacin kaga abun mamaki, mun je lokacin 2016 ne ina tsammani, 2016, mun je muna service bautan ƙasa a Plateau State. Abun mamaki, a camp ɗin da muke sai ga kiristoci suna cewa, ta mata tana cewa, "Ku zo, ku ne yan uwan mu yan arewa." Kirista ta gaya mana, "Ku zo, ku ne yan uwan mu yan arewa." Shikenan, ni ne limami lokacin nake ce, wani ya tashi a sallan juma'a sai ke mun tambaya, "Malam, me hukuncin cin abincin camp ɗin nan?" Mu fa gaskiya, to a lokacin in ka ga wanda ka sani dama dama shine sai in dan uwanka Ɗan arewa Kirista.
Ɗan arewa. A hakan ma?
To sai ka fi jin kwanciyar hankali. Eh, Kiristoci a Jos, yankin kusan duk yankin Kiristoci ne. Zai wala ka shiga cikin camp din a lokacin da muka yi kaga wai ga wata musulma tana sayar da abinci. Duk Kiristoci ne kawai, in ka gansu shine ma ka dan ji dama dama. To kuma kowa ya san Jos a yankuna da dama suna cin alade, suna cin kare. To sai yasa za ku ga gwamnati takan yi ƙoƙari wajen sabis ɗin, takan shigo da saniya a yanka wa musulmai a yi musu abinci da shi. To amma dai dole wannan abincin ba zai gamsar da kai ba, za ka je ka saya. To shine wani yake min tambaya, menene hukuncin cin naman sunan? Na ce to ko dai baka ci naman ba, ka sha miyan. Kuma tun da kai ba a ce ka bincika ba ka ga da me suka yi, tun da kai a bisa yaƙinin ka suna zuwa su je su siyo naman saniya ne, shikenan. Kuma sun yanka maka kare a mazaunin rago ne, kai bismillah, kai bismillah ka ci, Allah ya kyauta. To duk irin waɗannan hadisan su ne suka dace, an gane ko, da lokaci da yanayin da ake cikin. Kana karanta za ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne da ya dace da kowane irin zamani da kowane irin lokaci, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ba laifi ba ne yanzu ka je ka ga Kiristoci misali a coci, ka ga ruwa yana famfo ne na coci, kaza ka yi alolanka, ko ga sun tara ruwansu a wani randa, ka ɗiba ka sha ka yi alolanka, ba komai. Musulunci ya halatta maka, ba wani matsala a cikin, insha Allah tabaraka ta'ala. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an karbo hadisin nan daga Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu, anna qadaha annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙwaryan manza Allah, akushin annabi alaihi salatu wasallam. Ba zan ko kun san akushi ba, kun taba ganin ta ma kuwa? Kai baka taba ganin akushi ba mafi asari. Kuma wallahi yanzu duk an bar yin amfani da su, kuma su ne asalin kwanuka na da. Yanzu sai kula, sai kula kana ana sawa ya ta abin nan duk kana ɗiban waɗa. Amma da wannan ƙwarerayin in an sa shi ne zaka ji abinci ya daɗe da ƙanshinsa da daɗinsa. Ko miya yanzu ka kwatanta, idan an yi maka miya a cikin tukunyar ƙasa da miyar da aka zo aka dafa ta akan wannan normal tukunya, ko miyar da aka dafa ta akan wuta da itace da miyar da aka dafa ta akan gas, ƙanshinsu da daɗinsu ba ɗaya ba ne. Ko ruwa yanzu ka sa a cikin randan ƙasa, ya kake jin kana sha? Ƙanshi da daɗi. To ba ɗaya ba ne, an gane ko? To yanzu da an bar amfani da su, amma akushi za ku ga da ana kawo shi ɗan mai ɗan girma haka. Mutanenmu da wanda suke wajen gari yanzu duk sun san shi. Za ku gan shi, shi ya fi ƙwarya kauri, za ku gan shi yana da ɗan duhu sometimes. Har da za ku ga ana shigewa, masu gyara gyara suna shigewa, gyaran kwano, gyaran akushi. Za ka fito da akushin ka in ya tsage a ɗinke maka, an gane? To shine irin wannan. Anna qadahan nabi sallallahu alaihi wasallam in kasara, akushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karye, fattakhaza makana sha'abi silsilatan min fiddatin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fattakaza, sai ya ɗauki makana sha'abi, gurin da ya tsage a cikin akushin, silsilatan min fiddatin, wani dan zare haka na azurfa, manzo Allah sai sa aka dinke masa akushin da shi. Kuma wanda dama ana ɗinkin akushi, za ku dinga ganin abin da ake ɗinke akushi da shi shine irin ko lilo ko dan wani irin kaman waya haka mai irin bendin waya mai dan kaurin mai kyau, sai a hada a ɗinke da shi. Kai ka sani ko? Yawwa, to shine. To manzo Allah da akushin sa ya karye, sai ya sa aka yi mai aka ɗauki a azurfa aka ɗinke masa akushinsa da shi. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu shi ya fitar da wannan hadisi. To kaga wannan hadisin me yake gwada maka? Yana gwada maka ba da a baya mun karanta hadisin manzo Allah ya hana a ci a kwanan azurfa ko a kwanan zinare ba? To ashe azurfan in ɗan kaɗan ne dan ka yi gyara a jikin kwananka ko a jikin wani abu, an gane, wanda larura ce ta sa dole ka yi, to ba laifi ba ne. Amma kar ka ce misali bairo ne, ai gashi an ɗan mai ado haka da wani abu, an gane, ka ce an ɗan mai ado haka da wani abu ba laifi. A'a, babu wannan, ba larura ba ne. Za ka yi yin amfani da wani, ba sai lallai shi ba. Muna tare?
Sai ta
Me ɗin? Azurfa
Irin na wanda ake amfani da shi.
Ake wannan ɗin zaren. Eh, ka san yanzu da yake ta yi tsada. Ai da yanzu misali yanda ake maganan zinari, zinari a da yana da yalwatuwa saɓanin yanzu. Ba wai kuma babu shi ba ne, amma da gangan ake ɓoye shi saboda shi ne ra'asul mal, shi ne asalin kuɗi. Duk kuɗin da kuka gani a duniya asalinsa zinari ne. Da misali in zan saya abu a wajenka, zan sayi dabbobi a wajenka ko zan sayi shinkafa, ba wai kuɗi ne zan ɗauka in baka ba. Abin da zan ɗauka in baka, zan ɗauki zinari ne mai nauyi kaza, adadin kaza.
In baka wanda ya daidai da kai kuma abin da ka sa wa dabbobinka. An gane? To sai ya zamana a lokacin idan mutum ya je zai yi fatauci, zaka tashi misali daga nan ka je Kano, zinaren da zaka tafi da shi akwai barayi a hanya, sai su tsare, sai su kwaci. An gane? To daga nan sai aka fara fito da bankin system, tsari na banki, cewan me? Sai aka samu wasu mutane a community, sai suka haɗu, sai suka ce to yanzu abin da za mu yi, kana da zinare 1000, ka kawo zinare 1000 mu a ajiye maka. Idan mun ajiye maka zinare 1000, ga takarda za mu rubuta mu baka cewan kana da zinare 1000 a wajenmu. Mu kuma kattun da muke kara wannan zinaren, in lokaci ya yi kaza za ka ɗauki abu kaza daga cikin zinaren ka ka bamu, amma zinaren ka yana wajenmu. Kun gane? To amma me asalin kuɗi? Kai yanzu an baka wannan takaddan, me takaddan yake indicating? Kuɗinka. An gane? Shine zinaren ka. Amma zinaren yana ina?
Yana can wajen su.
Yana can wajensu. To shine ba ma cek ba, wannan duk takaddun da kuke gani, ₦1000, ₦500, dala 100, dala kaza, su ne waɗannan suna maka indicating kana da zinare kaza, ba wai su ne kuɗi ba. Kun fahimta? Suna maka indicating kana da zinare kaza, har sai da munafukan ƙasa Amurka ta zo. Ka gane? Duk kuɗin duniya da ka sani yana ɗaure da zinare. To sai a yaƙin duniya na biyu sai Amurka sai ta ce to yanzu ta kunce alaƙa, saboda ta shiga yaƙin a ƙarshe ta taimaki Turawa sun rusa Hitler, sai ta ce to yanzu ta kunce alaƙa tsakanin dala da zinari, amma mu'akkatan, amma ya zamana duk kuɗin duniya kuma yana ɗaure da dala. Ma'ana yanzu duk kuɗin da ka sani na duniya yana ɗaure da dala, shi kuma dala a wancan lokacin yana ɗaure da zinari. Sai su Faransa da su Almaniya da su Ingila suka ce in dai kuɗinki dala yana ɗaure da zinari mun yadda. Farkon yaudaran da Amerika ta musu kenan. Daga baya yan wasu shekaru kuma sai ta zo ta ce to za ta kunce alaƙa tsakanin dala da zinari, dala ta zamanto mai cin gashin kanta, bayan duk kuɗin duniya shi kuma yana ɗaure da dala. An gane? To yanzu dala baya kulle da zinari. Yanzu a duniya in ka ga dama za ka iya cewa zinaren da yake kulle da duk kuɗin duniya shine dala. Za ka gana ce maka a kuɗin Dubai ya fi dala tsada, kuɗin ina ya fi dala tsada, duk shirme ne. Haba, an gane? Daga dala ta rushe duk arzikin duniya ya faɗi, ya rushe. Dala ba kamar neran ka ba ne, ba kamar kaza, duk kuɗin duniya yana ɗaure da dala. Ita kuma dala ba ta ɗaure da zinare, don haka ita ce ummul fulusi, gaba ɗaya kuɗin duniya uwarsu dala ce. An gane? To haza huwa, to shine. To mun ɗan shiga wani waje dai, mu je mu koma karatu. To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana gwada mana ba laifi zaka iya ɗaukan azurfa ka ɗan yi gyara da shi ko wani abu in buƙatar haka ta taso. An gane? To mun gama da wancan babul aniyati kenan ko? To sai mu shiga babu izalatin najasati a gurguje, babin da zai mana bayani akan gusar da najasa wa bayani ha da bayaninta. An gane? To ita najasa a addini tana da wato najasa iri biyu ne. Akwai najasatun hukumiyya, sannan kuma akwai najasatun ainiya. In ka ce najasatun hukumiyya, ita ce duk najasar da za ka iya kawar da ita, shari'a ta ba da yanda za a yi a kawar da ita. Misali yanzu fitsari ya taɓa ni anan, to najasa ne hukumiyya, saboda in na sa ruwa ya fita. Ka gane? Yaro ya yi min kashi a jikina, najasa ce hukumiyya, in na sa ruwa na wanke ya fita. Amma akwai najasa ainiya wanda ita duk abin da za ka yi ka wanke ta, ko ruwa za ka sa ko meye, ba zai taɓa fitar da ita ba. Kamar misali kare, aininsa ne shi, zatinsa ne najasan. Kamar alade, zatinsa ne najasan. In za ka sa ruwan duniya ka gama wanke alade, zai yi ka ce na wanke shi so 1000 barin ci, ko ka ce na wanke kare so miliyan barin ci. Kaga najasa ce ainiya. Amma najasa hukumiya fa ita ce wadda in ka sa wani abu ka wanke za ta gushe. Muna tare? To shi kuma za ka samu duk najasa hukumiya ruwa yana kawar da ita ko? To shine ya ce wa an Anas ibn Malik, an karɓo hadisin nan daga Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu, qala ya ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anil khamri tuttakhazu khallan. Su'ila, an tambayi Rasulullahi, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, anil khamri, game da giya, tuttakhazu, da za a ɗauki wannan giyan a mazaunin khallan, koko, kunu. An gane? To alkhallu, su Laraba ba su san kunu ba. Kun fahimta? In an ce alkhallu shine Wato giya ce ga ta nan an yi ta ta inabi, da su da me suke yin abin nan ɗinsu, giyansu? Ku ce da inabi. Mu da muke, mu mutanen mu a nan, da me suke yin giya?
Da dawa.
Da dawa da me? Kar mu ce mu ko da dawa da me? Da gero. Muna tare? To za ku ga mu kuma da me muke yin kunu again? Da dawa da gero again. Fahimtum? To su a can duk giyar da ka zo ka same ta, sai ka batta ta yi tsami, ta yi tsami, ta inabi ne ko ta apple ne ko na wani abu dai, ta yi tsami, ta yi tsami, da ka ajiye ta har ta fita daga sifarta ta giya, an gane, ta yanda in ka zo ka sha ma ba za ta iya bugar da ka ba, to ta zamanto khallu a wajensu. Ma'ana ta fita daga siffanta ta giya, ta koma ba za ta iya, ta samu humuda, humuda in ka taba ta gaji tsami da wani abu, ba za ta bugar ba, sunanta khallu. To mu kuma a nan, tunda mutanenmu suna yin giya ne da gero da dawa, mu kuma da shi muke yin kunu, an gane ko? To idan suka zo aka yi giya na gero ko aka yi giya na me, na dawa, in an batta, an batta can, sai kaga ta rikide ta zama kunu, shine khallu. Kun fahimta? Kun bambance namu nasu nasu? To shine naha Rasulullahi, manzo Allah ya hana, an gane, anil khamri, game da giyan da tuttakhazu, za a ɗauke ta a mazaunin khallan kunu. Giya ce sai ka ajiye ta, sai ka zo ka ɗiga mata wani abu, sai ta fita daga sifanta giya, sai ta koma kunu. Za a sha? Ba za a sha ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Ba za a sha ba. Ko kuma ka cire ta misali daga inuwa ka kai ta rana dan niyyar ka ta zamanto, ku fahimci magana na, dan niyyar ka ta zamanto wannan kunun, to shi ma ko ta zama kunun ba za a sha ba. Amma sai aka ajiye giya, da aka ajiye ta ita da kanta, ba wani ne ya rikide ta ba, ba wani abu ba, haka kawai sai ka je kaga ta zama kunu, ita da kanta ta ga dama ta zama kunun, Allah ya sa ta zama, to shikenan ka sha.
A'a. To ai duk daga giyan ne ne.
Eh, ai abin da ake so kar ya zama na kai ne bayan ka san giya ne sai ka mai da ita kunu da saninka, amma ba da saninka ba, ba da gangan ba, ita ce da kanta ta rikide ta zama kunun, ka kwankwada. An gane? To shine wannan hanin da manzo Allah yake a nan, na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khamri, a game da giya, tuttakhadhu, da za a ɗauke ta kalla mazanin kunu. Qala, manzo Allah ya ce la, kar ku yi amfani da ita. Akhrajahu Muslim wa Tirmidhi wa qala hasanun sahihun. An gane? To yanda malamai suka kawo, to bari ku ga sauran hadisai na gaba. An gane? Sannan an tambayi manzo Allah ma, shin za a iya yin amfani da giya a yi wa mutum magani? Manzo Allah ya ce a laysat bi dawa'in walakinnaha da'un. Giya ba magani ba ne, cuta ne. Ko mun yaya za ka yi da giya, an gane, kar ka yi mi, kar ka sha. Sai dai mutanenmu ku fahimci wani abu, yawanci za ku gan an ce alcohol, mutane sukan ɗauka da abin da aka ce alcohol ana nufin giya. La, ba haka ba ne. An gane? Akwai turaren da zaka iya samu yana da alcohol a cikinsa ko non alcoholic ne, amma kuma ba giya ba ne ko da yana da alcohol din a cikinsa. Yanzu zaka iya zuwa irin ƙasashen Rasha, ƙasashen Turai, in ka je sanyin can kai ba za ka iya rayuwa ba. Akwai wata 'yar giya da suke yawo da ita a kwalba, wanda he ka sha, an ka sha sai ka ji ɗumi, jikinka ya ɗau ɗumi, duk sanyin ba zai cutar da kai ba. An gane? To wannan ba giya ce mai bugarwa ba, in ma baka sha ba mutuwa za ka yi.
A can.
An gane? Kuma ka kaddara ma, in ka kaddara ma giya ce ta gaske, kaga za ka mutu, sai ka yi me?
Kaɗan kurɓa.
A famani tsorra ɗin fa.
Ka sha kawai.
Famani tsorra ga bagin sai ka sha. Ai addini ya haramta maka ko mushe ne, ba an ce wuri mata alaikumul maitatu wad dam wala mul khinziri wa ma illa bihi li ghairi llahi ba. To in lahi bihi wal munkhaniqatu wal maw'udatu wal mutaraddiyatu wan nadiyatu wa ma akal illa ma zakkaitu.
Wa illa li ghairi llahi. Wal mutaraddiyatu sabu wa ma biya ala nusub.
To waɗannan gaba ɗaya yanzu in ka je kana tafiya a cikin jeji, a kaddara ka je Neja Delta, sai kuka yi yawo, kuka yi yawo, kuka ji kana zuwa ga kishin ruwa zai kashe ka, kana zuwa sai suka ce wallahi malam ba komai sai giya za ka sha, a zanci addinin ku ba a sha. To da ka mutu shari'a ta fi san ranka, sai ya ce maka sha giyan. Shari'a ma ta ce bayan ka sha ma ɗiba ka yi guziri, ka sha ka yi tatil. Su ce maka naman alade ne, ɗauka ka ci ka yi tatil ka sha giyanka. Amma kana zuwa gurin da za ka samu ruwa na halal da shari'a ta halatta maka, da naman da shari'a ta halatta maka, to a lokacin ya zama haramun, sai ka zubar. Kar ka ce ka aladen nan kuma akwai kitse na zubar. An gane? Haramun ne. An gane? Haramun kullul hurma. To shine wannan.
Amma dai giya manzo Allah ya faɗa ba a yin magani da ita, ita kanta cuta ne. Muna tare? To wannan shine. Sannan kuma daga Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu kala ya ce lamma kana yawmu Khaybara, ranan Khaybara, fatu Khaybara kenan ko yaƙin Khaybara, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aba Talha, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Aba Talha. Ya Khaybara take da garin Madina? Tsakanin Khaybar da garin Madina, garin Yahudawa ne lokacin suna nan, manzo Allah ya tarar da su a gurin wanda suka yi ta munafurci, manzo Allah ya yaƙe su saboda suna munafuntan musulmai, suna ha'intan musulunci, manzo Allah ya je ya yaƙe su. To tsakanin Khaybar da Madina manzo Allah kilomita 150 ne a yanzu. Tsakanin Khaybar da Madina kilomita 150, kaman ka ce daga nan zuwa ina kenan, maybe kaman daga nan zuwa Gombe.
A yafi. Bai kai 100 ba Gombe.
Gombe bai kai 100 ba, ya fi 100 mana. Gombe ta fi Jos, ai Jos ma 110 ne. Gombe za ta kai ko irin 140 ko kaɗan shige ta kaɗan haka, ta fi Jos nisa ai. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Khaibara. To da aka je fatu Khaibara ɗin nan, manzo Allah sai ya umarci Aba Talha, fanada Aba Talha ya shiga cikin jama'a yayi yekuwa, yayi kira, zai yayi shela kenan ko zai ba da sanarwa daga manzo Allah, ya ce inna Allah wa rasulahu, Allah da manzansa, yanhayanikum alhumil humril ahliya, daga yanzu sun hana ku cin naman jakin gida. Da ana cin jaki, jakunan nan da kuka ga ana hawa da ana ci. Daga ranar fatu Khaibar manzo Allah ya ce ai shela, ya ga Abu Talha ya ce ka je ka ce musu Allah da manzon Allah yanhayanikum, sun hana ku alluhumil umril ahliya, cin naman jakin gida, fa inna harijisun, jaki kazanta ne. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wadun hada. To kun ga kalman yanhayanikum ɗin nan a ka'ida in huɗu ba ne, a huɗu ba in ka zo kana cewa inna Allah wa rasulahu, ba za ka ce yanhayanikum ba, sai dai ka ce yanhakum da damiri mufradi guda ɗaya. Saboda akwai wanda ya tashi yana huɗu ba sai ya ce inna Allah wa rasulahu, ya ce yanhayanikum, manzo Allah ce bisal khatibu anta ijlis. An gane? In huɗu ba kake, amma kaman wajen dan sanarwa a dan wani fakara ƙwaya ɗaya haka, za ka iya ba su damirin tasniya. Wannan yana gwada girman manzo Allah. Amma in a wajen huɗu ba ne, ba za ka ce Allah da manzon Allah sun hana ku ba, sai dai ka ce Allah da manzon Allah ya hana ku. Fahimtu? Yawwa, to shi an hana cin naman jakin gida daga yau, don haka mai cin jaki sai su zauna ko. Wani ya ce min malam muna zuwa Enugun nan wallahi zaka ga nama araha, suna yanka jaki da kare. Na ce shikenan, annabi dai ya hana ka, annabi ya hana ka sallallahu alaihi wasallam. Muna tare? To na'am, sai hadisi na gaba, wa an Amr bin Kharijata radiyallahu anhu qala khadabana annabi sallallahu alaihi wasallam bi Mina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana huduba a Mina. An gane shine hadisin da yake gaba ko? Wa huwa ala rahilatihi, manzo Allah yana kan abin hannun, yana kan abin hawansa. Wa lu'abuha, yawun abin hawan manzon Allah din, yasilu ala katafi, yana kwarara akan kafada na. In jiwa, in ji Amr bin Kharija radiyallahu anhu. Ya riƙe kaman akalan kenan ko manzo Allah yana kan raƙumi. Raƙumi in ka ji an ce masa shine wannan ra'ila, abin hawa. To wannan me yake so ya gwada maka? Yawun raƙumi ba meye ba ne, ba najasa ba ne. An gane ko? Hatta malamai sun tattauna hatta na jaki ma, an gane, saboda sabon manzo Allah suna hawa jaki ai, kuma jakin yana zubar da yawu, amma ba taɓa rawaitowa sun ce bari mu tsaya mu wanke jikinmu saboda yawun jaki ya taɓa mu ba. Da aka kusan malamai suka tafi, waɗansu su da yawa suka ce hatta shi kansa yawunsa ba najasa ba ne. Muna tare? To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan raƙuminsa, shi sayyidina Amr bin Kharija ya ce na tsaya, wa lu'abuha, yawun wannan raƙuman na manzo Allah ya silu alaka tafi, yana zuba akan kafaɗa na. Akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahahu. Muna tare? Mutumin balansare ne shi sayyidina Amr bin Kharija. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga sayyidatuna Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha qalat, ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance ya ghusilul maniyya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanke maniyi, summa yakhruju ila salati fi dhalika sawbi, sannan ya fita ya je yayi sallah a cikin wannan tufafin da ya wanke maniyi. An gane? Wa ana anzuru ila atharil ghasali, kuma gashi ni ina kallon gurbin wanke maniyin da aka wanke din a jikin tufafin manzo Allah, ina kallon gurbin gurin. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ya rawaito, suka rawaito. Ba na mani ya taba ka sai ka yi me? Sai ka wanke. To bari ku ji wani hadisi a gaba kuma. Wali muslimin, Hadisin al-Imam Muslim ya rawaito kuma, laqad kuntu, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sa tufafi akwai mani a jiki, laqad kuntu afrukuhu, nakan kankare maniyin, min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga jikin tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farkan kankarewa, fa yusalli fihi, bayan na kankare kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da wannan kayan. Can ta ce tana me? Tana wankewa. Nan kuma ta ce tana me? Kankarewa. Wa fi lafzin lahu, haka wani lafazi na al-Imam Muslim din, laqad kuntu ahukkuhu, na kasance ina kankare shi ya bisan bayan ya bushe, bi zufuri, da farce na, min saubihi, daga jikin tufafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tana kankara mani. Muna tare? To ya za a ya hada wannan hadisai guda biyu din? Malamai sai suka rabu gida biyu, musamman almazahibul arba'a, da al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Malik. Muna tare? Sai suka tafi suka ce maniyi najasa ne, in ya taɓa tufafinka wajibi ne ka wanki, ba za ka yi sallah da shi ba. Da al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad sai suka ce a'a, maniyi a haddin zatinsa ba najasa ba ne, ko ya taɓa ka in ka kankare za ka yi me? Za ka je ka yi sallah da shi. Amma wallahu alam, wallahu alam, ba mu kai mu tarjihi ba, bisa abin da muka ga malamai sun gabatar, al'imam Abu Hanifa da al'imamu Malik hujjar su ta fi zama mai ƙarfi sama da hujjan al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad, kamar yadda malamai suka yi bayani, domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da waɗansu irin khususiyat da ba za ka yi kiyasin kanka da manzo Allah a wannan halin ba. An gane ko? Za ka samu hatta bawalinsa annabi sallallahu alaihi wasallam ana iya sha a kasa gane bawali ne ma. An gane? Tsihin haka bayan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙasa haɗiye shi take, haka jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da bawali na da naka, da bayan gidana da naka, da jini na da naka, ittifaqan najasa ne. Aha, to idan ka zo ka ga maniyi a jikin rigar manzo Allah, inda maniyin nashi ne, to ba za ka ba shi hukunci irin nawa irin naka ba. An gane? Yawa, to da aka sai ya zama na cewan hujjan al-Imam Malik da al-Imam Abu Hanifa ta fi ƙarfi, sai ya zama na cewan wankewan shi an gabatar da shi akan kankarewa musamman. Na'am.
Imam Malik da Shafi'i ne kace ko?
A Imam Malik da Abu Hanifa, Shafi'i da Ahmad su ne suka faɗi wancan. Sannan kuma za ka samu shi ne abin da yake akwai, za ka samu kai kanka yanzu inda maniyin za ka ga gashi ya taɓa ka, ni ba za ka ji nutsuwa a zuciyanka ka ce ka kankare ka je ka yi sallah, kai ba za ka ji ka samu wannan nutsuwan ba. Za ka ga meye ya fi zuwa ka samu yaƙini, tunda ibada asalinsa ana gina shi akan yaƙini ne, shine ka yi me? Ka wanke, ka samu yaƙini ya fi maka a zuciya. Dama ya ribuka ila mala ba ma akai ba, ila ma la yuribuka ba, ila ma la yaribuka, da ama ya ribuka. Wasu da yawa za ku ga suna karanta hadisin na ana bata da ama, sai su dinga cewa da ama yuribuka, ba haka ba ne. Da ama ya ribuka ila ma la yaribuka, ba yuribuka ba ne. An gane? Raba ya ribu ne, ba araba yuribu ba. Fahimtum? To wannan shine a taƙaice. Sai hadisi na gaba, wa an Abi Samh ko qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yughsilu min bawlil jariyati, yughsalu afwan min bawlil jariyati wa yurashu min bawlil ghulami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan Abi Samh din hadisin sa kenan ƙwaya ɗaya, sahabin manzo Allah ne, hadimin manzo Allah ne, amma wannan shine hadisin sa ƙwaya ɗaya tallin tal, bayan shi babu wani. An gane? To shine yake rawaitowa. Dalilin wannan hadisin, wata rana an zo da Sayyidina Al-Hasan ko Sayyidina Husaini, da aka zo da su wajen manzo Allah, sai ɗayan su sai fitsari a ƙirjin manzo Allah. Shi wannan Abu Sam din sai ya ɗauko ruwa ya zo yana ta share jikin manzo Allah. Manzo Allah sai ya gaya mai wannan hadisin, yake cewa yughsalu min bawlil jariyati, in yarinya ce karama ta yi maka fitsari a wanki, wa yurashu min bawlil gulami, in kuma yaro ne ƙarami ya yi maka fitsari a yayyafa ruwa. An gane? Amma dai duka da fitsarin yarinyan da fitsarin yaron dukkan su a sani najasa ne. Fahimtum? Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faɗa, wannan shine hukuncin wannan. Sannan wa an Asma binti Abi Bakr radiyallahu anha, an karɓo wannan hadisi daga Sayyidatuna Asma binti Sayyidina Abi Bakr radiyallahu ta'ala anha, yayan Sayyidatuna Aisha ko, ta girmi Sayyidatuna Aisha da shekara 10, ita ce mahaifiyar Sayyidina Abdullahi bin Zubair. An gane ko?
Na'am. Abdullahi bin Zubair jikan Sayyidina Abubakar ne.
Jikan Sayyidina Bakar ne, wanda Hajjaju ya kashe shi ya datse masa kai. To wannan ita ce mahaifiyarsa. Ita wannan Sayyidatuna Asma'u din, in ka je zaka ga wato akwai abin mamaki a cikin lamarin sahabban manzo Allah. Sahabban manzo Allah waɗansu irin mutane ne da Allah ya yi musu ƙira na daban. An gane? Akwai Jabal Thaurin, An gane? Da Jabalun Nur, garu Hira, manya-manyan duwatsu ne guda biyu. Shi Jabal Thawr wani kogo ne wanda manzan Allah lokacin da za su yi hijira, da zai yi hijira zai koma Madina, shi da Sayyidina Abubakar ciki suka shiga. Kuna tare da ni? To shi kuma Jabalun Nur, garu Hira kenan, shi kuma nan ne wahayi ya fara sauka. To zuwan mu Madina, garu Hira din, kogon da aka fara saukar da wahayi, yana da hawa 1041, matattakala dubu da nawa?
41.
Wallahi tallahi baka isa ko kai waye, ko za a baka kwandala fan taba sama, baka isa ka haura ka sauko a lokacin ba, ko kai waye. Akwai wasu yan uwanmu da muka je da su, akwai Shehu Muhammad Nasir, nawa kafan sarawa ya kama yana saukowa, muka je a zauna huta, sai ka zauna ka huta, sai ka zauna ka huta. To hawa 1040, sannan ka je gurin da manzo Allah, ka je gurin da manzo Allah yake. Kuma kar ka mance, a yanzu an dan yi matattakala, an dan gyaggyara yanda mutane, an sa ƙarfe ma yanda jiribar juwa ba za ta ɗibe ka ba, za ka je gurin. To amma shi Jabal Thawr wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi zauna zaman lokacin da su yi hijira a ciki, shi kuma ya fi Jabalun Nur girma. To ita wannan sai da tuna Asma'u binta Abi Bakarin tana da cikin Sayyidina Abdullahi bin Zubair lokacin za su yi hijira, take ɗaukan abinci, tana da ciki, take ɗaukan abinci ta hau dutsen da ya fi dutse mai hawa 1000 ta kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar, ta dawo. Dan ka gane yanayin sahabban manzo Allah, mutane ne na daban Allah ya kera wa manzo Allah su. An gane? To haka take ita wannan Sayyidatuna Asma'u din. To shine wanda addu'anta ya kama Hajjaju kuwa, Hajjaju bin Yusuf ba, shi as-Saqafi, shi ya kashe Sayyidina Abdullahi bin Zubair, ya banke Kaba da wuta da sauransu dai. To ala ayi halin, amruhu ila Allah. Annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce ko hadisin nata ne, tsakaninta da Sayyidatuna Aisha shekara nawa?
10.
Shekara 10. Ta girma Sayyidatuna Aisha da shekara 10. Manzo Allah ya ce qala, ya faɗa, fi damil haidi, kan hukuncin jinin haila, yusibu sauba, yusibu sauba, in ya taɓa tufafi, jinin haila ne ya taɓa tufafin ko na mace ko na namiji, ma'ana tufafin mace ko na namiji. Muna tare? Manzo Allah ya ce to ga abin da za a yi. Na farko, tahuttuhu, ita macen ta kankara jinin, na ɗaya kenan. Na biyu fa, summa taqrusuhu bil ma'i, an gane? Sannan ta dinga taqrusuhu bil ma'i, ta gurje shi da ruwa, tana zuba ruwa tana gurjewa, shine taqrusuhu bil ma'i, tana zuba ruwa tana gurjewa. Summa bayan ta yi wannan, tandahu, sai kuma ta kwara masa ruwa, ta malale shi da ruwa. Hukunci nawa kenan manzo Allah ya bayar? Uku. Na farko, ta hukkuhu, ta kankara jinin, ta qurusuhu bil ma'i, tana zuba ruwa tana gurjewa, sannan kuma summa tandahu, sannan kuma ta ɗaure shi a kwarara mai ruwa, sannan bayan ya bushe, summa tusalli fihi, sannan sai mace ta yi sallah a cikin sa. Muttafaqun alaihi. Kaga manzo Allah ya ba da hukuncin cewa ga abin da ya kamata a yi wa abin nan jinin haida kenan. Sannan daga Abi Hurairah radiyallahu anhu kala, ya ce qalat Khawlatu, sai da tuna Khawlatu ta ce, ya Rasulullah, ya Rasulullah, fa in lam yadhhab damu, in jinin kuma bayan na kankare, na gurje da ruwa, na ɗaurayi, fa in lam yazhab damu, kuma jinin sai ya zama na bai tafi ba. Wannan Khawlatu binti Yasari bin Qaisin kenan ko? To shine take tambaya, take cewa in jinin na wanke na abin nan bai tafi ba, me zan yi ya Rasulullahi? Manzo Allah sai ya ce mata, yakfikil ma'u, ruwan da kika wanke shi kika gurje ɗin nan ya isar da ke, wala ya durruki asaruhu, gurbin wannan jinin ba zai cutar da ke ba in an wanki. An gane? Kaga wannan ya zama na kaman daidai hadisin da Nana Aisha ta gaya mana a can baya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanki, yana mani yana taba kayansa sai ya wanke, tana hango kuma gurbin maniyin a jikin rigan, amma bai hana manzo Allah ya sallah ba. To haka macen da jinin haila ko jinin wannan jinin ya haɗu dukkan jini gaba ɗaya, jinin biki, jinin wace kaza da sauransu, in ya taba ka, in ka wanke sai kana ganin gurbin sa, to gurbin ba zai cutar da kai ba dai ka riga ka wanke. To wannan shine insha Allah. Ina ga wannan shine hadisin ƙarshe a wannan babun ko? Insha Allah za mu zo mu shiga babul wudu'i ko? Biiznillah karatun mu na gaba. Abin da yasa muka dan yi shi da yawa yau saboda mun dan kwana biyu ba mu yi ba, karatun namu yana dan yayyankewa ba dan komai ba saboda maulidi, watan maulidi da muka shiga. Insha Allah tabaraka ta'ala sai a buɗe mi Akhdari ko?
A gurguje, shi kan ai bai da wani wahala, karanta shi za mu yi a gurguje da gudu. Na'am, za mu tashi ina ne? Fasulun fi tahara. Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan mun gama muqaddima cikin littafin Akhdari, yau za mu tashi fasulun, fasali fi daharati, akan abin da ya shafi tsarki. Fasulun fi daharati, fasali akan abin da ya shafi tsarki. Ka nemi wannan irin namu na gida shi. Na'am. Mala ya ce ad-daharatu qismani, tsarki ya rabu gida nawa? Gida biyu. Akwai ɗaharatu hadathin wa ɗaharatu khabasin. Akwai tsarki na hadasi, akwai tsarki na khabasi. To me tsarkin hadasi? Tsarkin hadasi ana yin sa sabu abu uku, akan abu uku. Na farko alola, wankan janaba, ko abin da zai tsaya a mukamin su shine taimama. An gane ko? Shine tsarkin hadasi. In an ce maka tsarkin hadasi, abu uku nan ne: kayi alola, kayi tsarkin hadasi; kayi wankan janaba, kayi me? Kayi tsarkin hadasi. Kamar mace ta yi wankan haila, ta yi tsarkin hadasi; ta yi wankan biki, ta yi tsarkin hadasi. Muna tare? To amma kai baka haila, baka biki, da ka in kai alola ka yi tsarkin hadasi, amma kuma za ka iya fitar da me? Maniyi, ko na hanyar mafarki ko ta hanyar tarawa da iyali, shi ma in kai wanka kenan, algusul, kaga shi ma ka yi tsarkin hadasi. Ko kuma in baka samu abin da za ka yi alola da shi ba, shine ruwa, baka samu abin da za ka yi wanka da shi ba ma, shine ruwa, to sai ka yi abin da zai baka daman ka yi ibada wanda zai tsaya maka a madadin ruwan alola ko ruwan wanka, shine mai? Shine temama. Shine waɗannan abubuwa ukun ake kiransu da tsarkin hadasi, ɗaharatu hadasin. Muna tare? Wa ɗaharatu khabasin, shi kuma ɗaharatu khabasin ana tsarkake guri uku ne. Na farko, tsarkake tufafi. Tufafinka akwai ƙazanta a jiki, in ka wanke kayi me? Kayi ɗaharatu khabasin, ba ɗaharatu hadasin ba. An gane? Waɗancan kar ku mance na gaya muku alola ne, za ga jikinka yake taɓa kai tsaye. Abin da ya sa ka ce mai ɗaharatu hadasin, saboda kila wani abu da ka farar, mutum ya shiga bayan gida ya yi bawali ya fito, ko ya shiga bayan gida ya gaidi ya fito, kaga wannan ya farar da wani abu, haka ne ko? To sai zo ya tsarki na sai ya tsarki, sannan kuma ya zo ya alola domin ya bashi daman ya sallah. Ko ya fitar da maniyi, muna tare, ta hanyar mafarki ko ta hanyar saduwa da iyali kai tsaye, shi ma kun gani sai ya zo ya yi wanka shi ma kai tsaye. Sai temama, shi ma zaka ga yana da alaka da kai kai tsaye. Amma ɗaharatu khabasin shi a jikin abu uku ne wanda ba suna da alaka da kai kai tsaye ba ne, suna da alaka da abin da zai baka dama ka isar da ibada. Na farko as-sawbu, tufafinka. In najasa ta taba tufafinka ka wanke, wannan ɗaharatu hadasin ne ko ɗaharatu khabasin? Ɗaharatu khabasin ne. Muna tare? Bayan as-sawbu shine sai albadanu, sai jikin shi ma, an gane, ya zama na baka da wani abu. Sannan sai kuma me na uku na ƙarshe, ɗaharatu hadasin, albadanu, sai almakanu, guri. Muna tare? Almakanu, guri. To sai ya ce maka ɗaharatu hadasin, tsarkin hadasi, wa ɗaharatu khabasin, da tsarkin khabasi. Sai ya ce maka wala yasihul jami'u, dukkan su biyu ba za su inganta ba, ba za ka yi wannan tsarkin ba, illa bil ma'i, sai dai ka yi su da ruwa a ɗahiri, mai tsarki, almudahhir, wanda zai tsarkake ka. Akwai ruwa mai tsarki amma ba mai tsarkakewa ba, akwai kuma ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Wanne ne ruwa mai tsarki mai tsarkakewa? Ruwan da misali yanzu za ka iya ɗauka ka sha, mai tsarki ne, sannan kuma ka ɗauka ka yi alola da shi, mai tsarkakewa ne, kaga ya tsarkake ka. Ruwan da aka ɗauka ka sha kuma ka yi wankan janaba da shi, kaga mai tsarki ne, ya tsarkake ka. Akwai kuma ruwa mai tsarki amma ba mai tsarkakewa ba, ruwan da misali zaka iya zuwa yanzu ka ɗebo ruwa, man gyaɗa ko magi sai ya zuba a ciki, mai tsarki ne, zaka iya dafawa ka ci, aka dafa abinci da shi, amma zai tsarkake ka ka yi wankan janaba da shi? Zai tsarkake ka ka yi alola da shi?
Su malti.
Kamar su Maltina, su Fanta, duk ruwa ne masu tsarki, an gane, amma ba masu tsarkakewa ba. Sai ya ce maka wanne ne ruwa mai tsarki mai tsarkakewa? Ya ce wa huwa allazi lam yataghayyar launuhu, shine wanda launinsa bai canza ba, au da'amuhu, ko ɗanɗanansa, au ra'ihatuhu, ko ƙanshinsa. An gane? Da launinsa da ɗanɗanansa da ra'ihatuhu, ɗaya daga cikinsu bai canza ba, bima yufariquhu ghaliban, da abin da idan ya haɗu da ruwan zaka ga ya bambanta. Misali yanzu kana zuba fetur a ruwa, zaka ga fetur yayi nan, ruwa yayi nan. Kana zuba man gyada a ruwa, zaka ga man gyada yayi nan, ruwa yayi nan. Kaga wannan abin yufariquhu galiban, yana rabuwa da ruwa. Ko kana zuba kerosene, zaka ga kerosene yayi nan, ruwa yayi nan. Kaga wannan abin yana rabuwa da ruwa, haka ne ko? To wannan abin da ba zai taba haɗuwa da ruwa ba, in ya shiga cikin ruwan ya tashi, ruwan ya tashi daga cewar ruwa ne mai tsarkakewa.
Sai ya ce maka ruwan zai iya canzawa ko launinsa ko ɗanɗanansa, an gane, ko me ra'ihatuhu, ƙanshinsa, bima yufariquhu galiban, da abin da yake rabuwa da ruwan a mafi yawan lokaci. In ya shiga zaka ga ruwa daban shi daban. Kamar me? Ka zaiti, kamar mai, wasamni, kamar kitse, in ya shiga cikin ruwa zaka gan shi. Wadda sami, malaman suka ce da romo, kullihi, dukkansa. To kun san me yasa ya ce kullihi a nan? Abin da yasa ya ce kullihi, addasami ba a nufin roman da ka je ka dafa ka ɗauka ka gane bai ba, ka ɗauka ka gane, ka ɗauka ka yi ka sha romo da ke cikin abinci, an gane? Yana gwada baka bitan karatunka, an gane? To idan ka je yanzu misali ka sayi fara da nono ka dama da ka sha, sai aka zuba ruwa, sai aka girgije shi haka, aka girgije kwanon ko kofin, shi ma wannan sunansa addasamu. Sai sai ce kullihi, ma'ana bi jami'i anwa'ihi. Muna tare? Walwazahi, da ƙazantar da take jikin dabba, dabbar da misali tana da gashi a jikinta, ƙazanta ya mammakale a jiki, sai zo wannan dabbar ta shiga cikin ruwa ko ƙazantar jikinta ya fada cikin ruwa, shi ma wannan ruwan kaga ya ɓaci. Wasabun, da sabulu, an gane? Walwasahi, da ƙazanta na jikin ɗan adam, shi kuma shi ma duka wannan yana iya ɓata ruwa, an gane ko? Wa nahwihi, da makamancinsu. Sai ya ce maka amma wala ba asa, babu laifi. Ma'ana abin da zai gaya maka babu laifi a kansu, ga waɗansu abubuwa da za su iya shiga cikin ruwan alolanka ko ruwan wankan janabanka, amma ba za su iya ɓata shi kai tsaye ba. Wala ba sa, babu laifi, bit turabi, da turɓaya, ƙasa ya shiga cikin ruwa, amma ku ji da sharaɗi, ƙasan ba wai ka je ka ɗiba da kanka ka je ka zuba ba, an gane? Sai dai ya zamana a'a, ruwan ya canza saboda asalin ƙasan gurin haka yake, sai ya ɓata ruwan, ya canza shi, ya canza kala, to wannan babu laifi, za ka yi amfani da shi. Ko kuma iska ne ta kaɗo ƙuran ƙasan ta zo ta zuba a ciki, ba kai ka zo ka zuba ba, an gane? Wannan ma babu laifi. Shine cima wala ba sa bit turabi, babu laifi don kaga wani ƙasa a cikin ruwan alolanka ko ruwan wankan janabanka. Wal ham'ati, babu laifi da taɓo wanda yake baki mai wari, amma sai ka je ka rijiya ne ku tona, kuna neman ruwa, kawai sai ku tono wani taɓo mai wari baki, shi suke kira alham'ati. Kun ga zai canza kalar ruwan. To wannan ruwan kai ka sa shi ya zamo haka ko haka ga gan shi, to babu laifi, zaka iya alola da shi, zaka iya wankan janaba da shi. Wasabakati, an gane? Babu laifi da gurin da ƙasar gishiri, guri ne wanda in ka je ka tona shi zaka ji gurin yana da gishiri, an gane? To wannan shi ma babu laifi. Wal ajuri, babu laifi da al'ajuri. Al'ajuri a yanzu shine za mu iya kiransa kaman aljas, siminti, an gane? To amma a da ɗin za ku samu ƙasa ce suke ƙona ta, in sun ƙona ta suka yi yaɓe da ita, sai a yi kaman filasta da ita. To amma ita wancan za ka ga ba wani kemikal a ciki, ba waɗansu abubuwa a ciki. Mu kuma simintinmu yanzu akwai kemikal a ciki. To irin wancan a lokacin babu laifi, shi ma bai bata maka ruwan alolanka ba, wani hawihi, da wani abu makamancin haka.
Na yanzu ya ɓata, na yanzu dai ɓata shi.
Fas. Na'am.
Na yanzu in ya shiga ya ɓata shi.
Siminti ba ai kemikal ɗin da yake cikinsa ne. Amma da za ka je misali gurin da ake fasa duwatsu, tunda da shi suke yin siminti, ai ake fasa duwatsu da sauransu, an gane? Duwatsun ba a yi mix ɗinsa da wani kemikal ko wani abu ba, an gane? To wannan ba laifi in iska ya kaɗo shi ya shiga ruwanka, ina ga wannan ba laifi a cikin insha Allah. Fasulun, ga wani fasali. Idza ta'ayyanatin najasatu, idan najasa ta ayyana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a daga mana janareto. Idza ta'ayyanatin najasatu, idan najasa, ko kuma ku kunna mana wannan mu karasa kawai, an gane? Idza ta'ayyanatin najasatu, idan najasa ta ayyana, yawa. Idza ta'ayyanatin najasatu, idan najasa ta aka ganta a wani guri ɗaya ta bayyana, misali kamar hannun rigan nan, sai ka ga fitsari ko kashi a nan, kaga ta ayyana, ga ta an ganta, to me hukuncinta kafin ka yi ibada? Sai ce gusila muhalluha, ana rakodin ne, gusila muhalluha, a wanke gurin da ta ayyana din aka ganta ƙarara. Muna tare? Fa inil tabasat, in ta rikitar, ta rikice, ba a gane a'a najasa ne dai ya san ya taba ni a nan ne, a nan ne, a nan ne, ka rasa a yanda najasan ya taba ka, kuma kana so ka yi sallah, iltabasat, ta rikitar kenan, gusila saubu kulluhu, to ka wanke tufan gaba ɗaya, saboda ba za ka iya cewa ga gurin da najasar take ba ko? Wai a fassarar mu da aka ce inil tabasat, idan ta watsu ko? A in ta watsu kan ai ta ayyana, ka ganta kenan.
Amma nan iltabasa ta rikice ba a ganta ba, to gusila saubu kulluhu, a wanke tufan gaba ɗayansa. Wa man shakka, duk wanda ya shakka fi isabatin najasati, cewan najasa ta taba shi, to na zaha yayi yafi. An gane? Ina tunanin najasa ya taba ni a rigan nan, bai taba ni ba, ya taba ni a nan hannun, bai taba ni ba, to in yi yayyafi a gurin. An gane? Wa in asabahu shay'un shakka fi najasatihi, idan wani abu ya same shi shakka, amma yayi shakka fi najasatihi, kasantuwan wannan abin najasa ne ko ba najasa ba ne. Ka zo shigewa kawai ka ji ruwa ya ɗiga maka a nan, to ruwan da ya ɗiga maka ɗin nan sai kokonto ya kama ka, ruwan nan najasa ne ba najasa ba ne, fala nadaha alaihi, babu yayyafi a kansa. An gane? Ba za ka je ka ce za ka yayyafi ba saboda baka tabbatar najasa ba ne. An gane? Kuma za ka yi abu akan yaƙini ne. Wa man tazakkaran najasata, duk wanda ya tuna yana ɗauke da najasa, wa huwa fi salati, yana cikin sallah, kada ya yanke sallah. Kana cikin sallah sai ka tuna cewan kawai akwai najasa a rigana, ko akwai najasa a hulana, ko akwai wando a cikin wandona, kada kawai ka yanke sallah. Amma illa an ya khafa khurujal waqti, sai dai in ka ji tsoron lokacin sallan zai fita. Muna da lokaci muktari, muna da lokaci daruri, ko ana gaya maka wannan lokutan a tsawon su din. An gane? Kar ka yi tunanin cewa wai misali yanzu misali sai ka zo ka shiga sallan azhar. Sallan azhar ɗin nan ka shige shi misali kamar ƙarfe 1:30. Daga shiga sallan azhar ƙarfe 1:30, ba kai ne maliman ba, sai kawai aka ce Allahu akbar, sai ka tuno cewar rigan nan naka akwai najasa a jikinta, an tsilala fitsari ko an wani abu da na najasa ya taba ta. To ya za ka yi? Kar ka ce wai za ka ji tsoron fitan lokaci, liman in yayi sallama shikenan lokaci ya fita. A azhar tana da dogon lokaci, akwai sauran lokaci ai, to ka yanke ka fita. An gane? Amma sai ya zama na cewa lokacin azahar tana dan mukta darurinta ya haɗu da dalurin mala asar, maybe a haka a ce ya zo ya manne lokacin ya zamo lokaci ɗaya, ka gane? To kana cikin sallan a lokacin, ko kuma a ce la'asar misali, la'asar ɗin nan lokacin ta kana gani za ta fita dab sai lokacin magariba ya faɗa, kana cikin sallah sai ka tuna akwai najasa a jiki, to tsoron fitan lokaci zai hana ka ka yanke wannan sallah. Muna tare? Saboda ka yi sallan akan lokaci ya fi muhimmanci fiye da ka je ka wanke najasan ka dawo. Ban san ko kun gane me nake nufi ba. Yawa, to shine illa an ya kafa kurujal waqti, sai dai in ka ji tsoron fitan lokaci. An gane? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dalilin haka manzo Allah yana sallah sai aka ga ya cire takalmi, sai sahabbai suka ga manzo Allah ya cire takalminsa. Da manzo Allah ya cire takalmi, su ma sai suka cire takalmi. Manzo Allah ya ce, me yasa kuka cire takalmin ku? Ni Jibrilu ne ya zo ya ce min kasan takalmi na akwai najasa, sai sa na cire. Wannan yana gwada maka hukuncin yin takalmi da sallah ya halatta.
Sallah da takalmi?
Eh, sosai.
Kamar kufi kenan?
Ba huffi ba, takalminka, normal takalminka, ba huffi ba, za ka yi sallah da shi. Amma kar ka je masallacin mutane ka shiga da takalmi su ma dukan tsiya, ka ce ka ji an faɗa wajen karatun ahalari. Na dai gaya ma ka kiyaye. An gane ko? Yawa.
Malam, kamar masu sallah azhar kamar ƙarfe 2:15 haka, kamar irin shi haka da
Za mu zo mu yi lokutan sallah a nan. Za ka ga muktari, ina gaba da nisa ba, za ka ga muktarin lokaci, za ka ga daruri. Ya zan yi in shiga daruri? In na shiga ya kaza? Kowanne ka gani darurin wanne ne yake haɗuwa da wanne, za ka gan shi a nan insha Allah. An gane? Illa an ya kafa kurujal lokaci. Wa man salla biha, duk wanda yayi sallah da najasa nasiyan, amma yana mai mantuwa, ka mance ne ba da gangan ba. An gane? Wata zakkara ba da salami, sai ya tuno cewan akwai najasa a jikinsa ba da salami, bayan ya ce assalamu alaikum, to a ada ya sake yin sallan amma fil waqti, a cikin lokaci. A ada ya sake yin sallan amma fil waqti, a cikin lokaci, in lokacin sallan ne. Ma'ana ka yi sallah, da ka yi sallah sai da ka ce assalamu alaikum, sai ka tuno a rigan nan nawa tana ɗauke da najasa, to in duba in gani lokacin sallan ya ƙure, lokacin sallan ya fita ko lokacin ta bai fita ba. An gane? In lokacin ta bai fita ba in sake, in lokacin ta ya fita shikenan. An gane? Amma da sharaɗi nasiyan, sai in mantuwa ka yi. An gane? Amma ka yi sallah da najasa a jikinka, ka san da najasa, da gangan ka yi sallah, to ko lokacin da ya fita bata karɓu ba. Wadon haza? To shine sai ya ce sai me? Fasulun, ga wani fasali. Fara'idul wudu'i sab'atun, farillan alula guda bakwai ne. Na ɗaya, anniyatu, niyya. An gane? Niyya al'asulu muhallu halqalb, muhallin niyya shine zuciya.
An gane yanda wasu ke zuwa nawaitu kaza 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 kaza, ba lallai sai kayi haka ba. An gane? Wasu malamai sun so abin da malamai suka so, kamar wasu daga cikin Shawafi da Malikawan da Hanafiyawa suka so mutum ya furta niyya, saboda niyyan yana sa ka samu halartar zuciya. In ka furta zaka gane me kake yi. An gane? To shine, amma dai wanda bai furta ba ya kudure a zuciyarsa yayi, kuma shine al'asulu, shine asali. Muna tare? To shine anniyatu, niyya. Wa ghaslul wajhi, da wanke fiska. Farilla ne a alola kai niyya, farilla ne ka wanke me? Wanke fiska a cikin alola me shi? Farilla ne. Da haka misali da za ka yi sallah kaman ce baka wanke fiska ba, sallar ka bata yi ba, saboda alolan ka ma bata yi ba. Muna tare? Wa ghaslul yadaini ila almirfaqaini, da wanke hannaye zuwa gwiwan hannu nan, ku kalli nan, shi ake kira da almirfaqu. A wannan gwiwan shi ake kira da almirfaqu. To in za ka yi wanke hannu daga nan zuwa nan, wannan daga nan zuwa nan ɗin nan shi ma farilla ne. Wa mashur ra'asi, da shafan kai. A in ka alola, an gane, famsahu bi ru'usikum, ko zaka shafi kanka. Sannan wa gasulur rijlaini, da wanke kafafuwa, da wanke kafafuwa. An gane? Wannan shine bambancin mu da wasu daga cikin yan Shi'a ko. Mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lazina amanu idza qumtum ila salati, ya ku wanda kai imani in kun tashi zuwa sallah, an gane, faksulu wujuhakum, ku wanke fiskanku, wa aydiyakum, da hannayenku, ilal marafiqi, zuwa nan, wamsahu bi ru'usikum,
Wa arjulakum.
To wa arjulakum ruwayan mu kenan. Kaga kayi adafin wa arjula akan me? Akan can fagsilu. An gane? Ma'ana fagsulu wujuhakum sai ka ce wa arjula. An gane? In kuma ka ce wa arjulikum, kayi adafinta akan wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum.
In kai kisra kenan.
In kai kisra, an gane?
Shi ma ya shafa kenan.
Shi ma yaka shafa, amma kuma wa arjulakum ita ce daidai wankewa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka in dai ba akan huffi ba, abin da aka rawaito mana daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka me yake yi? Wankewa yake yi. An fahimta? Shi kuma manzo Allah shine alqur'anul mashi, annabi shine alqur'ani mai tafiya, mai magana, abin da shi za a yi. An gane? Wa gasulul, na'am.
Yawan malam.
Eh, ana yi.
Kamar masu, to in mutum zai shafan kai, lale ko ina sai ya samu ruwa.
Kaman yaya ne samun ruwan? Ya kake nufi da samun ruwan?
In ka sa ruwan ba haka, to sai ka yi haka da kan gaba ɗaya. To akwai wanda na kawai sai haka.
Haka?
Tsakiyar kai.
A kai, ban san me dalilin su ba, amma dai abin da dai kawai aka samu saɓani shine lokacin da ka zo zaka shafi kai, wasu malamai suka ce in kai haka ya wadatar, wasu kuma suka ce ka dawo da shi. Ka gane? Sannan kuma wasu suka ce a misali ka yi haka, ka shafa, ka dawo da shi, da wannan ruwan da ka shafi kai ka dawo da shi din, zaka iya a me za ku gani a nan, za ka iya me, za ka iya shafan kunne da shi, shi ma yayi. Ka gane? Amma misali mutum ya zo shafan kai ya haka, to ban san me dalilinsa ba, Allahu alam. In yana da dalili ma karatu na bai kai gurin ba. Na'am, shine an gane, wa mashur ra'asi wa gaslur rijlaini, an gane, da wanke kafafuwa ilal ka'abaini, zuwa idan dinan sawaye. An san alka'abu aiko, wannan ankle suke kiransa, ko dan wannan idan kafan shine suke kiransa. To shine waddalku, an gane, da yin haka kana zuba ruwa. An ce addalku cuccuɗawa tare da zuba ruwa, an gane, ko kuma in ka zuba ruwan ka yi haka, musamman nan guyawun hannu, waɗannan gwiwoyin, in ka zuba ruwa ana buƙatan ka yi haka, saboda fatar wajen adatan tana tattare, sai ka yi haka ka cuccuɗa saboda ka tabbatar ruwa ya shiga. Wal fauru shine wal fauru, wasu sukan ce da gaggawa, amma abin da ake nufi da alfauru ba wai gaggawan ba, a'a, wannan farillan ka jera su ba tare da an samu gap a tsakanin na ɗaya da na biyu ba, ka jejjera su haka su jejjeru. An gane? Ma'ana kana dinga samun dogon lokaci a tsakaninsu. Wasu nanuhu, sunnonin alwala kuma, gasulul yadaini ilal ku'aini. Aha, ku kalla, wanke hannaye zuwa nan alku'u. An gane me ake cewa wuyan hannu ko? To wannan shi kuma sunna ne. Kun ga daga nan zuwa nan sunna ne a wanke hannu. Daga kuma nan zuwa nan shi kuma me farilla ne a cikin alola. Fahimtu? Sannan yanda za mu zo mu yi, za ku ga mun shiga Izziya, yadda ake yin alola. Mafi aksarin mutane abin da aka so, za ga mutum an ce a wanke hannu so uku, sai ya haka misali ɗaya, Biyu, uku misali ko? To ba haka ba ne ya kamata kai. Ana nufin ka wanke nan uku, nan uku. Kuna ganewa? Da kan ka ɗibi ruwa, Halifa, dole ka yi dariya, yaro ka daɗe kana bugawa. In ka ɗibi ruwa, in kai haka, za mu zo mu karanta a cikin Bulugul Maram ɗin, za ku gani yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin alolansa, sifan alolansa tun daga farko har ƙarshe, da yanayin manzo Allah har zama, yanda manzo Allah yake zama a sallah. Za mu yi shi practical, za ku gani. Da haka in ka zo za ka ɗibi ruwa, in kai haka za ka wanke nan ɗaya, ka ƙara wanke nan biyu, ƙara wanke nan uku, sannan ka zo nan ɗaya, biyu, uku. In ka haɗa su nawa kenan? Shida. Muna tare? To haza huwa insha Allah. Amma ba wai an ce in ka yakan ukun bai yi ba ne, shi ma yayi, amma dai yanda ya kamata kenan mutane su fahimta, an gane ko? To daga wanke hannu daga nan zuwa wuyansa shi me sunna ne, daga nan kuma zuwa nan farilla ne. Ilal ku'aini inda shuru'i, lokacin fara alola, gasulul yadaini ilal ku'aini, wanke hannu zuwa wuyan hannu inda shuru'i, lokacin farawa. Wal madmadatu, da kuskuren baki, ka zuba ruwa ka yi haka, ka kuskure, ka kuskure, ka kuskure, ka tofar, wannan sunna ne a cikin alola. Wal istinshaqu, da sheƙa ruwa a hanci. Manzo Allah ya ce ku zamanto kuna yin kuna kai makura gurin sheƙar ruwa. In zaka sheƙar ruwan, wasu yanda suke yi kawai su yi haka, ba ma sheƙa suke ba, sai su ɗanɗana ruwan wa hancinsu. Ba haka aka ce ba, ka sheƙa. Ko manzo Allah ya ce ka kai matuƙa gurin sheƙan, sai dai in kana azumi. In kana azumi manzo Allah ya ce kar ka sheƙa da yawa, amma manzo Allah ya ce a sheƙa sosai, an gane? Wal istinshaqu kenan, ka sheƙa, wannan shi ma sunna ne. Sannan wal istintharu, da facewa, ka face ruwan da ka sheƙa, shi ma sunna ne bayan ka sheƙa. Sannan waraddu mashir ra'asi, aha, kun gani, da maido da shafan kai. Ma'ana haka din mashur ra'asi, kaiwa in shafi kaina lokacin alola zuwa ƙeya na, me farilla ne, amma dawowa da hannuna haka fa sunna ne. Fahimtu? Yawwa. Wa mashul uzunaini, da shafan fatun kunnuwa, shi ma ka shafe su, me sunna ne. Sannan wata jididil ma'i lahuma, da jaddada musu ruwa. To abin da yasa ya ce wata jididil ma'i, jaddada musu ruwa, yana maka ishara idan kai haka ka shafi ɗaya ka dawo, wannan ruwan kan naka ya wadatar in kai haka ka shafi kunnanka. Manzo Allah yayi haka, ya inganta manzo Allah ya haka shafar ruwa ɗaya. Sannan kuma ya inganta manzon Allah bayan ya shafi kan ya haka, ya shafi kunnan kuma ya ƙara jaddada musu ruwan, an gane? To shine wata jididul ma'i lahuma, su ma sunna ne. Sannan wa tartibu bainal fara'idi, jeranta tsakanin farillai ba tare da ba da gab ba, shine alfauru din kenan. To jeranta tsakanin farillan shi ma me sunna ne. Kar ka zo misali zaka fara alola, sai ka fara ka ce kai bari in fara wanke kafa, an gane? Sai ka zo ka wanke hannu iya nan, sai ka zo ka wanke fiska, an gane? To baka yi sunna ba. Sunna ne jeranta tsakanin farillan. Sai ya kawo maka wata ka'ida, sai ya ce wa man nasiya fardan, wanda duk ya mance da wani farilla min a ada'ihi, a jikin gabansa. Ha, kamar ina ne muka ce farilla? Ba mun ce nan wankewa daga nan zuwa nan farilla ba ne, an gane? Haka wanke fiska farilla ne, wanke kafa shi ma me farilla ne. Sai ya ce to me wa man nasiya fardan, wanda ya mance da farilla min a ada'ihi, daga gabobin alolansa, fa in tazakkarahu, in ya tuna shi, shi farillan da bai wanke din ba, bil qurbi, a kusa, to fa'alahu wa ma ba'dahu, ya aikata farillan da abin da yake bayan farillan. Muna tare? Me ne yake kafin ka wanke fiska? Me za ka yi? Shaƙa. Haka ne, da facewa. Muna tare? Shaƙa da facewa ba shi za ka yi ba? To kawai sai ka mance baka wanke fiska ba. Da ka mance baka wanke fiska ba, sai ka tafi ka kama wanke hannu. Muna tare? Sai ya ce maka to idan ka tuna a kusa, ka dawo sai ka ƙara yin sheƙa, ka fyace, sannan sai ka wanke fiska. Kaga ka yi farillan wanke fiska kuma ka aikata abin da yake bayansa, shine shaƙa. Ban san ko muna tare ba. Shine in ka tuno, shine sai ka wanke.
In ka dawo da reverse kenan.
Yawwa, in ka dawo karka ce zaka aikata shi shi kadai, amma in a kusa ne sai ka aikata farillan da abin da yake bayan farillan. Muna tare? Wa ma ba da ya ce wa in ɗala, in kuma lokaci yayi tsawo, fa'ala huwa da hu, yayi shi shi kaɗansa. Ma'ana lokacin yayi tsawo har na tashi bayan na gama alula na mance ban wanke fiska ba, na je kafin a shiga sallah muna ɗan hira da kai, an samu dogon gap, sai ya ce me zan yi? Ya ce kawai sai fa'ala huwa da hu, sai ka wanke fiskan ita kaɗai. Wa adama salla qablahu, sannan kuma ya sake duk abin da ya sallata kafin wannan abin nan din, wanke wannan farillan.
Kafin ya tuna misali.
Eh ba da da misali ka kaddara da na je na mance Ban wanke fiska ba, sai na yi azahar, sai na yi la'asar, aka zo za a yi magariba, kawai na tuno. To duka wannan din na sako su kaf ba su yi ba saboda Ai ko lokacin sai to ai baka lura ita farilla fa kamance, ba sunna ba.
Ko da lokacin su ya fita?
Farilla kamance, mance farilla guda ɗaya yana gwada baka da alola, baka da alola kuma me? Baka da sallah. Ka fahimta? Yawa, to shine.
Amma zai zama na bayan tan, zai zama farillan bayan tan na kamar ko kuma sun
Ko sunna kawai.
Duk da abin da yake kafin
Abin da duk abin da yake sai sa ai da muka ce al-istinshaq wal istinsaru, ai su ba Ba farillai ba ne, sunna ne.
Sunna ne.
Ka gane? Wa in dala fa'ala huwa da huwa adama salla qablahu. Wa in taraka sunnatan, in kuma mutum ya bar sunna, fa'alaha, sai ya aikata ta ita kadai, an gane? Wala yu'idu salata, amma ba zai mai da sallah ba. Kayi me? Ka zo kai sallan azhar, da kai sallan azhar sai ka tuno ka ce kai, ɗazu da zan yi alola ban sheƙi ruwa ba, ban fyace ba. Haka ne? Su kuma me su? Sunna ne. To kawai ka je ka ɗebi ruwan ka sheƙa ka fyace, amma ba za ka maimaita sallah ba. Kaga tambayan ka ta fito, in farilla ne kuma fa wa a adama sallah. Yawwa, wala yu'idu salata. Wa man nasiya lum'atan, wanda yayi lam'a ya mance da lam'a. Me ya lam'a? Misali ka yi alola sai ya zo nan gurin baka wanke shi ba, ka bar wani guri a nan. Kuma ana samun wannan mistake din da sauri. Za ga yadda mutane yanzu in suna alola, musamman bayan kafa da tafin kafa, sai kaga kuma abin da yake jawo wannan, wai saboda mutum yana ganin yana alola a famfo kawai, ko kuma yana sauri, ka limamin nan kar in rasa raka'a ɗaya, sai ka je ka rasa sallan ma gaba ɗaya. Sai sa manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya zo zai tafi masallaci, manzo Allah ya ce kar ka zamanto dan kana son ka samu raka'a ka dinga rugawa da gudu. Manzo Allah ya ce ka je ka tafi a hankali. Wanda ya riski liman a cikin ruku'u kafin ya taso, manzo Allah ya ce ya riski raka'a. In kuma ka shige liman ya riga ya shige ka, manzo Allah ya ce shikenan, sai ka biya abin da aka shige maka da shi kalas.
Ma adraktum fasallu.
Sallu, an gane ko? Atimu. To wannan shine. Dan haka kar ku dinga misali wajen alola a dinga gaggawa. Garin gaggawan ka samu liman sai ka rasa sallan gaba ɗaya. Ka tabbatar ko ina in ka tsaya alolanka ka tsaya kayi yayi. Muna tare? Shine ya ce to kar ka je ka wa man nasiya lum'atan, wanda ya mance da lum'a, ga salaha wahada, ya wanke ta ita kadai, biniyatin, tare da niyya. Wa in salla qabla zalika, in yayi sallah kafin wannan, to a ada, ya sake yin sallah. Wa man tadhakkara al-madmadata, wanda ya tuno da cewan kuskuren baki, wal istinshaqi, da shekarwa, ba da an shara'a fil wajhi, bayan ya fara wanke fiska. Kaga ai kafin ka shige su me zaka, kafin ka je wanke fiska ai sai ka yi su ko sai ka sheka ka fyace. Sai ya ce maka to idan ka tuno ba da an shara'a fil wajhi, bayan ka shiga wanke fiska, fala yarji'u ilaihi ma, kar ya dawo wajen me kuskuren baki da sheka, hatta yutimma wudu'ahu, har sai ka gama alolanka gaba ɗaya sannan sai ka dawo. An gane? Ba a dawowa. Wa fada'iluhu, abin nan din alola, an ce fada'il shine kamar mustahabbat, wanda idan ka yi su a cikin alola kana da lada, in baka yi su ba baka da lada. Shine fada'il, abubuwan da in ka yi su lokacin alola zaka samu lada, in baka yi su ba alolanka ta yi.
Amma kuma baka da zargi.
Amma baka da ai inda aka ce ta yi shikenan. Amma dai ana son ka yi. Na farko shine at-tasmiyatu, yin bismillah. An gane wancan hadisin da manzo sai ya ce la wudu liman la salata lahu ko wala la salata liman la wudu lahu wala wudu liman lam yadhkur isma Allah alai, ba alula ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. An gane? To malamai sun yi sharhin wannan hadisin. Dan haka bisa fatawa na abin da yake tafiya daidai a nan shine ana son fada'il ne. Fada'il na farko abin da ake so in kayi niyya, niyya ya wadatar. An gane? To amma dai ana son in za ka yi, ka yi bismillah. Wasu siwaku, da yin siwaki. Siwaki ba sai da aswaki yanda kuna kallo yanda ake cewa ka zo ka yi, in ka yi da shi yafi wannan itacen, in ka yi da shi yafi. Amma in ma baka yi da shi ba, ka yi da me yatsanka. An gane? Wasu siwaku waza'idu alal gasalatil ula, da ƙari akan wankewan farko. To kun ga shine maganan da na gaya muku ɗazu, na ce muku ko da ka wanke wannan ba so uku ukun ba, alolanka ta yi. Ma'ana za ka iya yin wanki ɗaɗɗaya, kamar hannu ka wanke ɗaya, fiska ka wanke ɗaya, an gane ko? Komai ka yi shi ɗaɗɗaya. To amma ƙari akan wankewa ɗaya, ka yi a ƙari, ka yi na biyu, ka yi na uku, wannan duk yana daga cikin fada'il ne. An gane? Fil wajhi wa Zaid alal ghaslatil ula fil wajhi, wajen wanke fiska, wal yadaini, da hannaye.
Wannan duka yana daga cikin mustahabban alola. Wal buda'atu bi muqaddamin ra'si, da farawa da muqaddamin ra'si, nan ɗin kai, misali wajen shafan kai kenan ko. Sannan watar tibus sunani, da jeranta sunnoni yana daga cikin fada'il. Wa qillatul ma'i, da karanta ruwa alal udwi, akan gaɓarka lokacin da zaka yi alola. Kar ya zama na kawai ka ga ruwa kai ne dan arhar ruwa, ah masha Allah, kai ta zubarwa. Qillatul ma'i yana daga cikin fada'il. Wa taqdimul yumna alal yusra yana daga cikin fada'il, ka gabatar da dama akan hagu. Zaka fara wanke hannu, fara wanke dama. An gane? Zaka fara wanke kafa, fara me? Wanke dama. Zaka shafi kunne, fara shafan me? Dama. Taqdimul yumna alal yusra, ka fara gabatar da dama akan hagu. An gane? Amma misali sai ya zama na zan yi alola sai na fara wanke hannun hagu, yayi ko bai yi ba? Alolan ka tayi. An gane? Wa yajibu takhlilu asabi'ir rijlaini, ya wajaba tsatsefa yatsun kafa, yatsun kafafunka lokacin da ka zo zaka wanke kafa ka dinga tsefe su. An gane? Kana sa ruwa kana shiga tsakanin su kana tsatsefe su. Kaga yanzu yanda wasu suke yi a wajibu Rijlaini dai, ko ba gani ba?
Asabi'ir rijlaini.
Wa yajibu takhlilu asabi'il yadayn.
A'a.
Okay, yadaini awwalan. Wa yajibu takhlilu asabi'il yadaini.
Haka na ku, to shikenan sai ku bar shi war rijlaini ko?
Wa yustahabbu fi asabi'ir
rijlaini. To shikenan ku bar shi haka yayi. An gane? Sai ku bar shi, amma ni nawa yanda yazo wajibu taklilu asabi'ir rijlaini, kai ma haka ko? To sai ku bar shi a nakun na gida, sai mu ɗauki wajibu taklilu asabi'il yadaini ga wanda yake da irin naku. Ya wajaba tsatsefe yatsun hannaye. Wa yustahabbu me asafi asabi'ir rijlaini, an so kuma kayi tsatsefe yatsun kafa. Muna tare? Sannan wa yajibu taklilul lihiyatil khafifa, ya wajaba a tsatsefe gemu al khafifa wacce bata da yawa, kaman gemun nan nawa yana da yawa? Bai da yawa. To dole in nazo a lura ne haka. Wa yajibu dole ne, an gane, in tsatsefe ta in tabbatar ruwa ya shiga ta ko ta ina. Wa yajibu gemun da bata da yawa fil wudu'i, a wajen alula, dunal kasifa, amma bai zama dole ka tsatsefe gemu wacce take mai yawa ba. An gane? Sannan amma kuma waya jibu takhlilu ha, ya zama dole kuma ka tsatsefe gemu mai yawa din fil gusuli, lokacin wankan janaba, walau kanat kasifa, ko da kuwa mai yawa ce. An gane? To wannan babin shine zamu yi na ƙarshe ko?
Shi ya ƙare.
To shikenan, ina ga ina
Wannan sabon fasali ya shiga.
Eh.
Nawaqidul wudu'i.
To ku yi haƙuri mai wannan sai mu tsaya a kansa insha Allah. Nawaqidul faslun, fasali ko nawaqidul wudu'i, abubuwan da suke warware alola. Mu gama da babin alola kawai, in ya so mun je sai mu shiga babin wanka. Nawaqidul wudu'i a gurguje, abubuwan da suke warware alola, ahdasun wa asbabun, ahdasu ne da asbabu. An gane ko? To fal ahdasu, me ahdasu? Abubuwan da suke ahdas, sai ya ce maka albaulu, fitsari, wal ga'idu, bayan gida, kashi, yarhamukumullah, war rihu, da tusa, yarhamukumullah. Muna tare? Wal maziyu, da maziyi, wal wadiyu, da wadiyi. To kun san fitsari, kun san bayan gida, kun san tusa, to meye maziyi? Maziyi shine ruwan da yake fita lokacin da mutum ya yi in'azi, sha'awarsa ta motsa. Akwai wani farin ruwa mai ɗan yauƙi da yake fita daga al'auran mutum. Wannan farin ruwan da yake fita daga al'auran ka kafin mani ya zo, shi suke kira maziyi. Zai iya zuwa maka ta hanyar tafakkuri ko ta hanyar a'a mutum yana a taɓa iyalinsa kafin ya sadar da ita, wannan ruwan da yake fita shi suke kira maziyi. Wal wadiyu, shi kuma wadiyi, shi kuma wani ruwa da ya gan shi kaman gari gari, an gane? Shi kuma mafi aksari idan yawanci sukan yakan fita ne idan dan mani ya dan takure wa mutum sosai. In ka je kana fitsari kana fitsari, sai ka ga wani farin ruwa kaman sirki sirki haka yana biyo baya, shi suke kira da alwadiyu. To waɗannan duka suna daga cikin ahadath. Muna tare? Wal asbabu, su kuma sabbuba fa, an gane? Su kuma sabbuba su suke jawo, ma'ana asbabul ahadasi. Muna tare? Sabuban da suke jawo a yi hadasi, sai ya ce maka ga su: annawmu thaqilu, bacci mai nauyi. Bacci mai nauyi zai jawo ka yi hadasi, mutum sai ya tusa ma bai sani ba, kaga ya farar da hadasi. Wal igma'u, da suma, a sume mutum sai ya yi kashi, kaga ya farar da hadasi bai sani ba. Wasukuru, maye, shi ma zai iya sa ka fitar da kashi ko fitsari baka sani ba. Wal jununu, haka hauka, shi ma zai iya sa wannan. Wal qublatu, kiss, mutum ya sumbanci matansa. Muna tare? Ko da ba matansa ba ma, dan kara ce mata sai a ce to wanda ba mata ba ya halatta.
An gane? Ko da ba matansa ba, Allah ya kiyaye. Wal qublatu, kiss, shi ma wannan me yana sa sai ka ga mutum yayi in'azi, shine sai ka fitar da maziyi kenan ko. Walamsul mar'ati, haka shafan mace, in ƙasa da lazzata, in yayi niyan jin daɗi lokacin da ya shafe ta din dan ya ji daɗi ne. An gane? Shi ma waɗannan awwaje da ha, ko kuma ya samu jin daɗin ba tare ma da ya yi niyan shafanta ba. An gane? Mutum ne ya shafi mace dan ya niyan jin daɗi, ko kuma a kawai sai ya zo kawai sai suka ci karo, kuna zuwa shaf sai electric shocking ya kama ka, ta kawai sai ka ji wannan daɗin ya kama ka, to shi ma ya warware, sai ka yi alola. Wa masu zakari, da mutum ya shafi al'auransa namiji, ana maganan namiji kenan, bi baɗinil kaffi, da cikin tafin hannunsa, ka shafi al'aura da cikin tafin hannunka, au bi baɗinil asabi'i, ko da cikin tafin yan yatsunka. Wa man shakka fi hadathin, wanda yayi shakka a cikin wani hadathi, me hadasin nan? Albaulu, alga'idu, arrihu, almaziyu, alwadiyu ko? In kai shakka a cikin wannan hadasin, wajaba alaihi alwudu, wajibi ne ya alula. Illa an yakuna muwaswasan, sai dai in ya zama na kullun shedan yana kawo mai waswasi, kana yin alola sai kaman fa yayi tusa, kaman ban yi ba, kaman an yi tusa. To wannan waswasin da yake kama ka, a ce ya kama ka yayi ƙarfi, to wannan falashe alaihi, babu komai akan mutum. Wajibu alaihi, wajibi ne akan mutum, gasalu zakari, lokacin da zai wanke azzakarinsa ya wanke shi kulli gaba ɗayansa, minal mazi, daga maziyi. An gane? Wala ya gasulul unthayni, amma ba zai wanke 'ya'yan marainansa ba. Wal maziyu, shi maziyi, huwal ma'u, shine ruwa, al kharij, wanda yake fita, inda shahawati sugura, lokacin karaman sha'awa, bi tafakkurin, zai kasance mutum tunani yake yi, au nazarin, ko yana kallo, au gairihi, ko wani abu makamancin wannan. La yahillu fasalun fasali, la yahillu li ghairil mutawaddi, bi halatta wa wanda bai da alola ba, salatu, duk wanda bai da alola ba zai yi sallah ba, wala dawafun, ba zai yi dawafi ba, wala masu nuskhatil qur'ani, ba zai je ya shafi abin nan kofin alqur'ani mai girma ba. An gane? Ba zai shafi alqur'ani ba, wala jildiha, ba zai shafi gidan alqur'ani ba, fatan alqur'ani kaman gafaka kenan. La biyadihi, ba zai taba alqur'anin da hannunsa ba, wala bi'udin, ba zai taba alqur'anin da wani kara ba, wani hawihi, ko makamancinsa, illal juz'a minha, sai dai wani yanki daga cikin alqur'anin, lil muta'allimi wa lil muta'allami ko muta'allimi.
Muta'allim.
Illa al-juz'a min al-muta'allama fi
Muta'allim.
Yawwa, sai dai yankin da zaka koyi karatu da shi a cikinsa, kamar juz'i ne da zaka yi karatu da shi sai ka ɗauka. An gane? To wannan an maka uzuri. An gane?
li ghairi al-mutawaddi.
Fihi ligairil mutawaddi, ana ku akwai gairil mutawaddi
A'a.
ga wanda bai da alola. Muna tare? To mu yi sauri mu ƙarasa dalla saboda mu abin nan. Aw mu'allimin, ko kuma ya zamana an halatta wa malami ne, lil muta'allimi ne fa ya kamata ya zamanto ta'allimi, ga wanda mai koyo kenan. Yawa, ya fi dacewa haka. Illa li muta'allimin, sai ga wanda yake koyo, fihi, a cikin alqur'anin, aw mu'allimin, ko malami, yusahihuhu, da zai gyara wa mai koyan. Wasabiyu, kaga yaro, fi masil qur'ani, hukuncinsa a taba alqur'ani, kal kabiri, kaman babba ne. Amma wal ismu ala munawilihi, laifin yana kan wanda ya bashi alqur'anin ya taba lahu. An gane? Wa man salla bi ghairi wudu'in, duk wanda yayi sallah ba tare da alola ba, amidan, da gangan, fa huwa kafirun, wannan ya zama kafiri, wal iyazu billahi, Allah ya tsare mu. Kai sallah ba tare da alola ba da gangan, an gane? To wannan mutum ya zama kafiri, Allah ya tsare mu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sallam taslima. Sai za mu zo mu yi yajibul ghuslu min salasati ashiya ko aljanabatu wal haid wan nifas, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Fasalin da za mu tashi kenan, Allah ya taimake mu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.